Tirƙashi. Sumayya ta koma gidan Raba Gardama bayan ta haifi jariri. A lokacin da Raba Gardama ya zo ganin jaririn ne Sumayya take cewa ummanta to ita fa za ta bi shi sakamakon ba ta so su yi nesa da juna saboda jaririn da suka haifa. A nan ne ummanta take tambaye ta, na kasa gane me kike nufi. Buɗar bakin Sumayya cewa ta yi, ai umma ba na son Firesdo amma ina son shi, sai dai ba wai so na aure ba. Dan haka kuwa a yanzu haka zan bi mijina domin na je mu ƙarasa rayuwar auren da muka faru. A daren jiya mun yi waya da mahaifin yaron da ke hannuna inda yake cewa mai martaba da kanshi sarki zai zo domin biko na. A nan ne nake ce masa na faɗa wa sarki ba sai ya zo ba, gobe idan ya zo zan bi sa. To kuma yau ɗin da ya zo ne nake ce miki zan bi sa ɗin domin mu ƙarasa rayuwarmu a can. Amma fa dalilin da ya sa na ce zan bi shi, ya min alƙawarin abin da nake so shi za a dinga yi a wannan gida, sannan kuma ya ce an hana su Kilishi shigowa gidan har abada. Sai dai kafin mu kawo muku asalin yadda abin ya faru, muna ga mai fara roƙonku da ku daure ku fara danna mana alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. A dai cikin shirin fim ɗin Labarina, a yanzu haka Sumayya fa ta faɗa wa ummanta cewa za ta bi mijinta Raba Gardama domin ta su je su ƙarasa rayuwar aure. Sannan ya ƙara da sannan Sumayya ta ci gaba da cewa ummanta cewa idan sun je, mai martaba ne ya ce a lokacin da ɗan ya fara tasawa ya kai shekaru irin 3 zuwa 5 ɗin nan, za a dinga kai masa shi gabansa suna wasan jika da mahaifi. Sannan dai mai martaba ya ce min idan na koma gidan sai abin da na so shi za a dinga yi. Sannan kuma ya ƙara da cewa faɗina babu wanda ya isa ya shige sa sai da umarnina. Su min dai alƙawarurruka da dama sa tare da alƙawarin hukunta Kilishi. Hakan ne yasa na amince mai zan bi shi mu koma can gidan nasu domin mu ƙarasa rayuwarmu ta aure, tunda Allah ya sa wa auren albarka ta hanyar haifar jariri. Umar Sumayya bayan ta ji waɗannan kalamai daga bakin Sumayya cewa ta rufe min baki, shikenan sai ki bi mijin naki ki je, idan kin mutu kuma ƙarƙari su dawo mana da gawarki mu ja mu binne, tunda dai haka kika zaɓa. Haka Baba Sumayya ta faɗa wa ‘yar tata Sumayya. A ƙarshe dai mai martaba, a ƙarshe dai Raba Gardama da Sumayya suka roƙi mahaifiyarta sannan ta amince. Sannan kuma Baba Sumayya ta ce to fa gaskiya in dai zan amince sai dai ki baro wannan gida, ni dai ba zan lamunci zamanki a wannan gidan ba. Kai tsaye sakamakon Raba Gardama ya kunna irin voice call da mai martaba domin ya ji halin da ake ciki. A nan ne mai martaba yake cewa wannan duk ba damuwa ba ne, a cikin gidajensa zai ba su ɗaya su zauna. Amma duk da haka Baba Sumayya sai take cewa ai kuwa ai garin ku ya nisa, sai dai ta dawo wajejen garinmu ta yadda idan za mu je gidanta ba za mu sha wahala ba, kuma idan za ku zo ba za ku sha wahala ba. Sakamakon tafiyar awanni 3 da ake, sai dai a dawo da ita tsakiya yadda kowa idan ya tashi zuwa ba zai yi doguwar tafiya ba. Har a nan ne to aka tsayar da magana, sannan aka ce za a duba gida a wani wajen domin matar Raba Gardama Sumayya ta zauna a can. Wannan kenan, wannan shine hukuncin da aka yanke. Sannan mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu na Amana Blogs.